Allazina amanu, lalle waɗanda suka yi imani, wa amilus salihati, kuma suka yi ayyuka na gari, lahum ajrun ghairu mamnun, suna da lada wanda yake ba mai yankewa ba, tabbataccen ladan da ba za a yanke ba, shine ata'an ghairu majzuz, kyauta da ta musamman daga Ubangiji wadda ba ta yankewa, la maqtu'atin wala mamnu'a. Sai
قل أئنكم لتكفرون بالذي خلق الأرض في يومين وتجعلون له أندادا ذلك رب العالمين. وجعل فيها رواسي من فوقها وبارك فيها وقدر فيها أقواتها في 4 أيام سواء للسائلين.
Qul, ka ce da su, a innakum latakfuruna billazi khalaqa al-arda fi yawmayn, shin yanzu ku za ku rinka kafirce ma wanda ya halicci ƙasa fi yawmayn, cikin yini guda biyu, wa taj'aluna lahu andada, kuma ku zo kuna sanya masa kishiyoyi? Yanzu ya dace a ce ku yi haka? Shi kadai yake banta wajen halittar ƙasa cikin yini biyu, Lahadi da Litinin, kamar da hadisin manzon Allah ya nuna. Yanzu kun zo kuma taj'aluna lahu andadan, kuna sanya masa kishiyoyi. Zalika rabbul alamin, mai wannan aiki na halittar ƙasa cikin yini biyu fa shine ubangijin halittu gaba ɗaya. Wa ja'ala fiha rawasiya, ya sanya duwatsu a cikin ƙasa din, min fawqiha, a samanta, wa baraka fiha, ya sanya albarkatu a cikin ƙasa, shine ya gudanar da ruwaye da tekuna da kuma ainihin kududdufai inda ruwa yake kwanciya, kuma ya sanya wato ainihin dangi dangi na tattalin arzikin ƙasa masu yawa. Can ya sanya diamond, nan ya sanya azurfa, can ya sanya suminti, can ya ajiye ƙarfe, can ya ajiye fetur, can ya ajiye kaza. Duk Ubangiji ta'ala baraka fiha, shine ya sanya albarkatu a cikin ƙasa. Wa qaddara fiha aqwataha, kuma ya kaddara wa ƙasa, ya lissafce mata, ya kaddara mata aqwataha, dangin kayan gona da ƙasa za ta bayar a kowace shekara. Duk Allah ya riga ya gama ƙididdigar sa tun kafin a halitta sama da ƙasar shekara 50,000. Allah ya gama ƙididdigar gonar suwa ne, garin suwa ne, ƙasa kaza, kayan noma ton kaza ne za a noma a shekara ta kaza, a shekara ta kaza ton kaza. Qaddara fiha aqwataha. Ya riga ya tsara wurin da za a yi shinkafa da alkama, ya riga ya tsara wanda za a yi dawa da masara, ya tsara wurin da za a yi noman abin nan dawa, gero, ya tsara inda za a yi noman auduga, ya tsara inda za a noma komai da kayan marmari. Qaddara fiha aqwataha, shine mai ganin dama, shi ya tsara abin gaba ɗaya. Ya riga ya lissafi mai duniya za ta amfana da shi wajen cinta da shanta da tufafinta, wanda za ta saka a duniyar gaba ɗaya. Ana bukatan ton kaza na auduga, ton kaza na shinkafa, alkama, lemo, ayaba, gwanda da sauransu. Duk Ubangiji ya riga ya gama lissafewa tun kafin a halicce mu fa. Qaddara fiha aqwataha fi arba'ati ayyamin, a cikin kwanaki guda huɗu, sawa'an lisa'ilin, madaidaita juna, lisa'ilin ga dukkan wanda yake da tambaya. Ma'ana idan matambayi ya tambayi ka, wannan ita ce ansa. Sai ce me?
ثم استوى إلى السماء وهي دخان فقال لها وللأرض ائتيا طوعا أو كرها قالتا أتينا طائعين. فقضاهن 7 سماوات في يومين وأوحى في كل سماء أمرها وزينا السماء الدنيا بمصابيح وحفظا ذلك تقدير العزيز العليم.
Thumma stawa ila sama'i, sannan kuma ya nufaci sama, wa hiya dukhanun, a lokacin nan sama ɗin nan kamar wani tulili ne da ya tashi daga ƙasa. Faqala laha, ya ce da ita sama din, walil ardi, kuma ya ce da ƙasa, su biyun ya ce da su i'tiya tau'an aw karhan, i'tiya, ku zo da abin da na buƙaci ku zo da shi. Ke ƙasa Fitar da dangin abin da nace ki fitar duk shekara na dangin kayan ci da sha, fitar da ma'adanan da ke cikin ki idan an zo haƙowa karki rowa. Ke kuma sama, bayar da naki, malalar da ruwa don mutane su amfana da shi, koro hazo, koro girgije da giragizai da za su yawo cikin duniya su raba su ɗaiɗaita arziki, shine ruwan sama. I'tiya, ku kawo abin da aka bukace ku kawowa, tau'an, kuna masu dawa, kuna masu da'a, au karhan, ko kuma ala tilas, ko kun ki ko kun so. Qalata, da sama da ƙasa ɗin su biyun sai suka ce ataina ta'iina, ya Ubangiji mun zo muna masu maka da'a. Dan haka ƙasa bata taɓa mana rowa ba idan mun shuka ta ce ba za ta tsirar ba, sai bata taɓa mana rowa ba a duk shekara a ce ruwa ba zai sauka ba, sai dai a ce na bara bai kai na bana ba, ko inda aka yi a gari kaza bana bai kai na gari kaza ba a bana din wannan. Amma a ce gaba ɗaya ga wata shekara ba a yi ruwan sama ba, ga wata shekara gaba ɗaya ba a samu albarkar gona ba a ko ina da ina cikin sasannin duniya, ba za ta yi ba. Qala ta ataina ta'iin, suka ce gaba ɗaya mun zo muna maka da'a ya Allah. Faqadahunna, lokacin da Allah ya nufaci sama, faqadahunna, sai ya kammala samman sab'a samawatin a matsayin sammai guda bakwai, fi yawmaini, shi ma cikin yini biyu, Alhamis da Juma'a kenan. Wa auha fi kulli sama'in amraha, kowace sama yayi mata wahayi, yayi umarnin abin da yake bance ta, domin kowace sama akwai mala'iku a cikinta da ke bautar Allah, kuma akwai irin nau'in umarni da aka yi musu. Wa zayyana sama'a ad-dunya bi masabiha, mun ƙawata saman duniya, ita ce sama ta ɗaya, bi masabiha, da waɗansu fitilu, su ne taurari, wa hifzan, da kuma waɗansu taurarin daban dan su zanto tsaro, ta yadda aljanu in sun yi yunkurin hawa sama ba za su samu dama ba. Suka ce wa inna lamasna sama'a fa wajadnaha muli'at harasan shadidan wa shuhuba, mun yi yunkurin hawa sama amma sai muka samu sama din an cika ta harasan da tsari ko tsaro, shadidan, mai tsananin gaske, wa shuhuban, da kuma waɗansu taurari masu aman wuta. Wa inna kunna naq'udu minha maqa'ida lis-sam faman yastami ilana yajid lahu shihaban rasada. Da can mun kasance muna da wuraren zama a sama inda muke zaunawa, inda muke sato maganganun mala'iku, mu zo mu yatsa, mu faɗa wa bokaye, mu faɗa wa malaman duba. In kafin mu faɗa musu kowane zance ɗaya mu cakuɗa shi da ƙarya 100 mu faɗa musu. Amma a yau faman yastami ilana, yau duk wanda ya yunkurin ya sato zance a sama, ya ji lahu shihaban rasada, zai samu wani tauraro yana zaman dakonsa, sai kawai ya masa aman wuta. Zayyana sama a duniya bi masabiha, mun ƙawata saman duniya da taurari, wa hifza, da kuma hifz wato tsari. Zalika taqdirul aziz al alim, wannan fa shine kaddarawar al aziz, wato mabuwayi shine Allah ta'ala, al alim, sannan kuma masani cikin al'amuransa. To idan muka bi wannan lissafi kila ya rudar da mu. Qul a innakum latakfuruna billazi khalaqa al-arda fi yawmayn, yini biyu kenan, an riga an gama da wannan. Waja'ala fiha rawasiya min fawqiha wa baraka fiha wa qaddara fiha aqwataha fi arba'ati ayyamin. Yanzu an samu nawa? Shida kenan in mun bi zahirin lissafin. Sun mastawa ila sama'i wa hiya dukhanun fa qala laha wa lil ardi itiya taw'an aw karhan qalata ataina ta'iin faqadahunna sab'a samawatin fi yawmayn. Ga biyu ya zama nawa kenan? To Ubangiji ku ta'ala ce allazi khalaqa samawati wal arda wa ma bainahuma fi sittati ayyamin thumma stawa 'ala al-arsh ar-rahmanu fas'al bihi khabira. Ya ce cikin kwana shida ne, yanzu ya aka suka zama takwas kenan. Ina fatan kun fahimta. To yadda lissafin yake shine idan ka ce waja'ala fiha rawasiya min fawqiha wa baraka fiha wa qaddara fiha aqwataha fi arba'ati, nan biyu ne idan an hada da biyan dazu na la takfuruna billazi khalaqal arda fi yawmayni, da biyan nan sun zama huɗu kenan. Sai ka kawo can biyan ƙarshe fa qadahunna sab'a samatin fi yawmayni, ya zama shida kenan daidai da sauran. Da ya ce fi arba'ati ayyamin ay fi tatimmati arba'ati ayyamin, biyan yanzu da biyan ɗazu. Halittar ƙasa ɗin kwana biyu ne, sanya albarkatun cikinta da sanya duwatsu cikinta da fitar da kaza da fitar da kaza da koro ruwa nan, tura teku can can, wancan gulbi kaza, wannan kuma kwanaki biyu. Sama kuma gaba ɗaya halittar ta kuma kwanaki biyu. Idan ka haɗa shi da kenan khalaqa samawati wal arda fi sittati ayyamin thumma stawa al arsh. Wa laqad khalaqna as-samawati wal arda wama bainahuma fi sittati ayyamin wama massana min lughub. Saboda haka kenan kwanaki shida kenan. Wannan kenan. Sannan kuma a nan gurin ya ce a innakum latakfuruna billazi khalaqa al-arda fi yawmayn wa taj'aluna lahu andada zalika rabbul alamin.
Wa ja'ala fiha rawasi min fawqiha wa baraka fiha wa qaddara fiha aqwataha fi arba'ati ayyamin sawa'an lis-sa'ilin thumma stawa ila samai. A cikin wannan jeri da sama da ƙasa wa aka fara halitta kenan? Ƙasa aka fara halitta, aka sanya albarkatun cikin ta sannan sama. To a wani wurin sai ce a antum ashaddu khalqan am sama banaha rafa samkaha fasawaha wa aqtasha laylaha wa akhraja duhaha wal arda ba'da zalika daha akhraja minha ma'aha wa raha wal jibala arsaha mata'an lakum wa li'an'amikum. Kaga a zahirin suratul nazi'at sai kaga kamar ina aka fara halitta? Sama. Suratul baqara kuma da ta zo ta ce huwa allazi khalaqa lakum ma fil ardi jami'an thumma stawa ila samai. Khalaqa lakum ma fil ardi jami'an thumma stawa ila samai fasawwahunna sab'a samawat wa huwa bi kulli shay'in alim. Lalle da suratul baqara da suratul fussilat sun yi tarayya da juna a wata fuskar, duk da cewa sun rabu, za mu faɗi inda suka rabu din. Amma su biyun gaba ɗayansu kuma sun sha bamban da suratul nazi'ati kuma. Inda suka sha bamban da suratul nazi'ati, suratul nazi'ati kamar a zahiri na nuna cewa ina aka fara halitta? Sama aka fara halitta sannan ƙasa. Amma da suratul baqara da suratul fussilat kuma suna nuna sama aka fara, ƙasa ne sannan sama. A zahirin gaskiya an fara halittan ƙasa ne sannan sama. Amma ita suratul nazi'ati da ke cewa wal arda ba'da zalika dahaha, ana maganan addahu ne, wato ba al khalqu ba ne ba. Wal arda ba'da zalika dahaha, ƙasar dama can akwai ta tun kafin a halitta sama, amma bayan halittan sama ne daga baya kuma ƙasa din sai dahaha. Me dahaha din? Sai shimfiɗa ta. Shimfiɗa ta, amma halittar an riga an gama tun kafin halittar sama. Bayan an kammala halittar sai aka yi me? Sai aka shimfiɗa ta. Shi Abdullahi da Abbas ma fassarar da haha din ya ce abin da ake nufi da haha din shine abin da ya biyo baya. Akhraja minha ma'aha wa mar'aha wal jibala arsaha mata'an lakum wa li'anamikum. Amma da can an yi ta a ture an gama, sai aka ƙyale ta, sai aka halitta sama. Daga baya sai aka zo akhraja minha ma'aha wa mar'aha wal jibala arsaha mata'an lakum wa li'anamikum. Idan mun ɗauki wannan fasara ta Abdullahi dan Abbas ko dai wani cikin malaman tabi'ai wanda ba zan iya tuno kowa ba, za mu ga cewa kenan shi a lissafin sa a innakum latakfuruna billazi khalaqal arda fi yawmayn wa taj'aluna lahu andada, abu na farko kenan. Thumma stawa faqada, thumma stawa ila samai wa hiya dukhanun faqala laha, har zuwa faqadahunna sab'a samawatin, abu na biyu kenan. Abu na uku na ƙarshe kuma shine waja'ala fiha rawasiya wa baraka fiha wa qaddara fiha aqwataha fi arba'ati ayyamin sawa'an. Ina fatan kuna fahimtar kyau. Wato dai kenan ƙasa aka fara halitta, wannan shine zance wanda yake na daidai. Sannan daga baya aka halitta sama, bayan Ubangiji ya kammala halittar sama sannan kuma ya zo shimfiɗa ƙasa, ya sanya abin da take buƙata na duwatsu da ruwaye da kaza da kaza da kaza da kaza. Wannan shine lissafi na daidai. Kaga kenan da suratul fussilat da suratul baqara sun yi tarayya da juna. To amma suratul nazi'at ta sha bamban, to ga yadda bayanin yake inda zaka gane ta bamban din ba haka ba ne ba. Sannan kuma inda nake cewa suratul baqara ta dan sha bamban da suratul fussilat. Suratul fussilat ta ce halittar ƙasa cikin kwanaki biyu, sannan kuma halittar abin da ke cikinta cikin kwanaki biyu, sannan halittar sammai cikin kwanaki biyu. Mun faɗa kuma a yanzu kafin wani ɗan lokaci kankani cewa da aka halicci ƙasa sai aka ƙyale ta sai da aka gama halittar sama, sannan aka dawo wa ƙasa aka halitti abin da ke cikinta da shimfiɗa ta da duwatsu da ruwaye da ke cikinta. To amma suratul baqara sai ta nuna gaba ɗaya aka yi lokaci guda kafin a je sama ɗin. Dan ya ce huwa allazi khalaqa lakum ma fil ardi jami'an thumma stawa ila sama'i. Allah sai da ya gama halitta duk abin da ke cikin ƙasa gaba ɗaya sannan kuma aka halitta sama. Gashi ko suratul nazi'at ta ce a'a wal arda ba'da zalika dahaha, dahu fa ya faru ne bayan an gama sama. Ina fatan kun fahimta. To shine su malaman suke cewa khalaqa da ke cikin wannan sura din, huwa allazi khalaqa lakum ma fil ardi jami'an thumma stawa ila sama. Shi al khalqu din yana da ma'ana guda uku ne a larabci. Yana zuwa da ma'anan al ijadu min al adami, yana zuwa da ma'anar tahwilu shay'i min maddatin ila maddatin ukhra, yana zuwa da ma'anar at-taqdir, kaddara abu kafin ka yi. A iya cewa khalaqahu ma'ana ya kaddara abun kafin yi. Kamar magini da ya zo yayi zane, kaga zanen daban kuma ginin daban. Ina fata an fahimta. A iya tambaye sa ya aikin ne, ta ai na riga na kammala, masallaci kan ya tsaya kyaf, kaga ƙofa nan, kaga kaza nan gurin, amma ya tsaya kyam kenan. Zane ne sai nan gaba.
To shine suke cewa da Ubangiji ce huwa allazi khalaqa lakum ma fil ardi jami'an thumma stawa ila sama'i. Lalle a lokacin an halicci kasa, amma abin da ke ciki ya riga ya kaddara, bai riga yayi ba, amma an riga an kaddara yadda mai zane ke yin zanen gida kafin ya zo yi gini daga baya. To haka Allah ya riga ya kaddara, domin khalaqa din yana zuwa da ma'anan kaddarawa. Ba shine har Zuhairi ke cewa wala anta tafri ma khalaqta wa ghayruka yafriqu thumma la yakhluqu thumma la wala allaka wala an wala anta tafri ma khalaqta wa ghayruka yakhluqu thumma la yafri. Ma'ana duk abin da ka tsara zaka yi kakan zo ka samu zartar da shi, amma su wa'o kuwa sai dai ya ce zan yi amma ba zai iya zartaswa ba, yana yawa wani habaici. Tafri ma khalaqta ya'ani tunaffizu ma qaddarta an tunaffizahu. Ina fatan kun fahimta. A bari haka ko ya isa. Sannan kuma qalata ataina ta'iina. Qalata da sama da ƙasa su biyu sai suka ce ataina za mu zo maka ta'iina. A'a, sama da ƙasa ba biyu ba kenan? To me ma'anar kuma ta'iina wanda yake jam'i ne? Gashi su biyu ne amma an bace su da jam'i. Kuma idan ma jam'i ne ta'iina ai jam'i ne na muzakkar salim, jam'i ne li jama'atul uqala, wanda da sama da ƙasa ko ba sa cikin jama'atul uqala. Da zancen zai tafi a larabcinsa na zahiri da sai a ce qalata ataina ta'iataini, ta'iataini yani al-ard was sama. Amma ataina ta'iina na farko jam'i ne, na biyu kuma ya zama jam'ul muzakkar salim. To shine suka ce an sa masa jam'i saboda saman guda bakwai ce, ƙasar ma guda bakwai ce, ba ya zama jam'i ba? Wannan mun riga mun fita. To amma me yasa aka bashi jam'ul muzakkar salim jama'atul uqala bayan kuma ghairul uqala ne? Sai aka ce a larabce yunazzalu man la ya'qilu manzilata man ya'qilu, wanda baya hankalta wani lokacin akan sa shi a matsayin mai hankalta, kuma an ba su wannan matsayin ne saboda saman tana ɗauke da mala'iku. Akwai wanda ya mala'iku hankali saboda cikakken hankalinsu ma la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Ita ma kasan tana ɗauke da annabawa da salihan bayi da suwaye suwaye suwaye. Da haka idan an ce qala ta ataina ta'iina jam'ul muzakkar salim, kuma kaga ai babu wani laifi an yi izina ne da abin da ke cikin sammai din da abin da ke cikin kasai na al-makhluqat, wanda a cikin su akwai jama'atul uqala wanda suna da yawan gaske. To sai gaba.